Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 20 ga watan Satumba shekarar 2022. Ya isa haka kashi na biyu, ya isa haka kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Sarakuna ta biyu, Sura 2, aya 15 zuwa 22. Sarakuna ta biyu, Sura 2, aya 15 zuwa 20. Sa'ad da ‘ya'yan annabawa waɗanda suke zaune a Yeriko suka gan shi, suka ce, "Ruhun Iliya yana kan Elisha." Suka zo suka tarye shi, suka sunkuyar da kansu kasa a gabansa. Suka ce masa, "Gashi akwai jarumai 50 tare da barorinka, muna roƙonka ka bar su su tafi, su nemi Ubangijinka, domin kada Ruhun Ubangiji ya ɗauke shi ya jefa shi a wani dutse ko wani kwari." Sai ya ce, "Kada ku aika kowa." Da suka matsa masa har ya ji kunya, sai ya ce, "To, ku aika." Sai suka aika mutane 50, suka nemi shi Iliya kwana 3, amma ba su same shi ba. Kuma a lokacin da suka dawo wurinsa kuma, gama ya zauna a Yeriko, sai ya ce musu, "Ashe ban ce muku ba, kada ku tafi ba?" Mutanen birnin kuwa suka ce wa Elisha, "Gashi muna roƙonka, halin cikin wannan birni yana da daɗi kamar yadda Ubangiji na yake gani, amma ruwan ba yadda yake, ƙasar kuwa bakaririya ce." Sai ya ce, "Kawo mini sabon tundu, wato kasko, a zuba gishiri a ciki." Sai suka kawo masa, sai ya fita zuwa maɓuɓɓular ruwar ya jefa gishiri a ciki, ya ce, "Ubangiji ya ce, na warkar da wannan ruwan, ba za a ƙara samun mutuwa ba, ko ƙasa bakaririya." Ruwan kuwa ya warke har wa yau kamar yadda Elisha ya faɗa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haɗa cewa na daga Ayyukan Manzanni Sura 2 aya 21. Ayyukan Manzanni Sura 2 aya 21. Kuma zai zama cewa duk wanda ya yi kira ga sunan Ubangiji zai tsira. Ayyukan Manzanni Sura 2 aya 21. Ayyukan Manzanni Sura 2 aya 21. Kuma zai zama cewa duk wanda ya kira ga sunan Ubangiji zai tsira. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Ya isa haka kashi na biyu. Ya isa haka kashi na biyu. A cikin karatunmu na yau daga Sarakuna ta biyu Sura 2, aya 19 zuwa 22. Sarakuna ta biyu Sura 2 aya 19 zuwa 22. Mutanen Yeriko sun yi fama da la'ana ta shekaru da yawa. Bakaranci, wato rashin haifawa ko rashin ‘ya'ya, da mutuwa su ne tsarin yau da kullum a wannan ƙasar. Komi ya yi kyau a bisa, amma a karkashi akwai bakin ciki da abin kunya. Duk da haka suka yi shiru. Begensu na maidowa kamar ya ɓace sa'ad da aka ɗauki Iliya, wanda yake kusa da su na ɗan lokaci, da karusar wuta. Sun yi sa'a Elisha ya sami kashi biyu na ruhun Iliya. Sa'ad da suka ga cewa yana da ruhun Iliya a cikinsa, sai suka yi kuka don neman taimako. A wannan ranar an lalatar da karkiya da ta daɗe har tana nan tsararraki, wato tsara daban-daban. Idan kun kasance kuna jinkiri don keɓewa inda za ku kadaita tare da Allah don tattaunawa yanayin tsararraki mara kyau da kuka lura a cikin zuriyarku, to lokaci na iya zuwa da zai makara, wato zai zama ya yi latti. Kuma yaranku za su ci gaba da yin gwagwarmaya ko yaki da wannan matsala. Idan ya isa haka, za ku keɓe kuma ku yi kuka da gaske ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki cikin fidda rai, kuna cewa, "Ya Ubangiji, ba zan ƙyale ka ka tafi ba, sai in ka canja wannan mugun abu zuwa mai kyau." Addu'ar ya isa haka ita ce wacce kuke yi duk dare, a keɓe inda za ku iya ɗaukar duk matsayin da kuke so ba tare da damuwa da wanda ke kallon ku ba. Ɗaya daga cikin ‘ya'yana a cikin Ubangiji ya zo wurina wata rana, Ya ce yana zaune a gida ɗaya da boka, ita kuma tana cutar da aikinsa, har ma bai ya samun cin gaba a aikinsa ba. Sai na tambaye shi, me yasa ba za ka kori matar ba, ba kai jarumin addu'a ne ba? Sai ya ce, a'a, ni ɗan haya ne kamar ita, a yi mini addu'a in sami cin gaba a wurin aiki, kuma kowa ya fuskanci harkansa. Bayan an jima da ban gan ɗanan nan ba, sai wata rana gashi ya bayyano da kuraje a jikinsa. Ya ce ai bokar ce ta sa aka tuhume shi da laifin fashi, kuma an kama shi an tsare shi. Bayan aka tsare shi na wasu kwanaki, sauro suka ta yin liyafa da shi sosai. Sai ‘yan sandan suka ga cewa mutumin kullum yana rera waƙoƙi ne kawai na yabon Ubangiji, kuma yana furta Littafi Mai Tsarki ne kawai. Sai suka sake shi. Sai na ce masa, na ce ka cire wannan ‘yar uwar amma ka ƙi, yanzu ta motsa ka, in ta sake motsa ka ba za ka dawo ba. Ranan nan sai ya yi addu'a, a cikin kwana 3 sai matar ta kaura. Kada ku jinkirta ‘yancinku, domin wanda yake tsare ku cikin bauta zai iya buge ku sosai har ba za ku iya warkewa ba. Ina fatan kun shirya yin addu'a a yanzu. Bari Ubangiji Allah ya ba da iko da ƙwazon yin addu'a irin wanda take bayyana cewa ya isa haka. Amin. Addu'a. Duk wani abu, duk kowa, duk wani iko da ke damuna da iyalina a yau, bari wutar Allah ta sauko ta cinye su a cikin sunan Yesu. Amin. Addu'a. Duk wani abu, duk kowa, duk wani iko da ke damuna da iyalina a yau, bari wutar Allah ta sauko ta cinye su a cikin sunan Yesu. Amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ezekiel Sura 41 har zuwa 43. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ezekiel Sura 41 har zuwa 43. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.